Tabbas doki nake so wallahi, doki. Ku ga wai shi to na kan doki ya zami da shi kenan. Zargo shi kawai. Azar ce ta kawo ka nan.
Su wane ne ku?
Ba ma buƙatar ka san ko su waye mu.
To ko ma ku su wane? Wannan abin naka ba zai tsorata ni ba, ka bari in inda nake so na je. Kai! Kai!
Tsaya, tsaya, tsaya. Wannan yaron akwai abin da yake damu sa.
Sannu Naziru. Ya jikin? Haka yayi shiru ma ko magana baya sanyi ba ma baya tashi ne?
Sannu ya Allah ya baka lafiya.
Maryam!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maryam ce, wallahi Maryam ce.
Tabbace sannu.
Ita ce wallahi.
Na ga bace Wannan.
Ina ganin ita ce wallahi. Maryam ce fa dan Allah.
Ya manta ni baya
Wai ba kwa suna ne.
Ki haƙuri dan Allah, kar ki sa ni kuka, ba manta ki yayi ba, rashin lafiya ne, in ya samu sauƙi zai gane. Ki yi haƙuri. Wallahi wannan.
Ita ce.
Yayi baka gane.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ni ce fa.
Sannu kwanta.
Maryam ce fa, kana ganin ta fa.
Kai haƙuri ka kwanta. Sannu.
Maryam.
Ai yana jin jiki sosai wannan.
Koma ka zauna. Sannu. Ka taimaka.
Maryam ce dan Allah ku ƙyale ni.
Yawanci ka yi haƙuri, ba ita ba.
Ita ce, ita na gani wallahi.
Yanzu mama
Ni fa Maryam na gani fa. Maryam na gani fa, dan Allah ku bani na je gurin ta. Dan Allah. Ku bani na je wurin ta dan Allah. Maryam fa na gani ni wallahi ni Maryam. Maryam, dan Allah ki saurare ni ko zuciyata za ta samu sassauci daga raɗaɗin da zugin da take mu. In ba ki saurare ni ba ban san ya zan yi ba. Dan Allah.
Sannu. Tashi dai wanka yayi. Amma ina so in gaya maka wannan ya zama na farko ya zama na ƙarshe da zaka ganna akan hanya ka tare ni. Idan ba haka ba sai na sa an sauke maka rashin mutuncin da ke kanka, ka ji ni dai ko?
Maryam.
Naziru. Wai Naziru, me yake damun ka? Eh? Naziru, ka gaya mu me yake damun ka. Na bi ka a hankali, na bi ka a natsuwa, na lallame ka, ka gaya min me yake damun ka, ka sanar da ni.
Oh my God. Hajiya, babu abin da yake damuna. Na gaya miki idan da abin da yake damuna ina da waɗanda suka fi ku ne?
Naziru, baka wanka a gida, baka cin abinci. Daga ka tashi ko ban ɗaki baka shiga. Wanki gashi tun shekaran jiya Naziru baka kwashe ba, wani gida kake zuwa, wani aiki kuma ka samu wanda ban san da shi ba?
Hajiya, ni ba komai, babu inda nake zuwa da safen nan.
Babu abin da yake da to ka wuce ka bani waje, bani ba na son maka ka bani. Ka bani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya.
A'a, Hausa ma hau zauna kan kujera. Yau kuma ya na ganka haka? Lafiya?
Wallahi Hajiya, raina ne a ɓaci.
Me ya faru kuma? Faɗa kuka yi?
Na ba faɗa maka ba, kawai dai kin san mutumin ne. Kullum sai ya riƙa yin wani abu wanda bai kamata ba. Haba. Kawai ya zo ya sa wa kansa wani tunani wanda ba zai amfane shi ba, sai ita tunani. Yanzu idan wata matsala ta zo ta faru da shi, sai a ce da sa hannuna, tunda kin ga ko da yaushe muna tare da shi.
Ni ma na ga alama saboda biri yayi kama da mutum. Na ga yaron nan kullum jemewa yake, yana ƙeƙashewa, yana kuma baya. Ni kaina wannan abun ya wannan tunanin ya zo mun. Amma na gode.
Tunanin da yake ba zai wuce wani tunanin da ma ba zai amfane shi ba. Dan ni ina ma zargi, kawai dai ba na son dai a ce na haɗa husuma.
In kana zargi ai sai ka gaya mun, ai ba wani abu ne.
A komai ai dai an yi ma za a ji kawai. Amma dai kawai kai kice mun yi ma ni wannan magana da ke. Amma dai ki masa magana kawai.
In Allah ya yarda. In Allah ya yarda ba zan faɗa ba.
Ni ba zan
Kuma zan tuhume shi in Allah ya yarda saboda ni ma kaina abin na gani.
na da bari ko.
Shi kenan, ka gaida gida. Ka gaida gida, na gode. Na ga alama. Yaron nan kullum gaba ɗaya ya sauya. Abinci baya ci. Inda za shi za shi sumi sumi, yaro mai kuzari duk ya lalace. Bilkisu! Bilkisu! Kwanan nan don Allah ba ki fahimta wani abu tare da yayanki ba?
Eh gaskiya Umma, ni ma na fuskanci wani abu saboda ko abinci baya ci idan na kawo.
Baya cin abinci. Haba Bilkisu, shine kuma baki sanar da ni ba. Kin ga ban san wannan matsalar ba ma baya cin abinci ba. Yanzu yana cikin ɗaki?
A'a, ya fita waje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa, gashi nan ma ya dawo.
Haba Nazir.
Lafiya Hajiya, na ga kun yi cirko-cirko.
Haba Nazir, kana da wacce ta wuce ni a duniyar nan Nazir. Matsala tana damun ka a zuciyarka Nazir, ba za ka iya gaya min ba. Ya kake so na yi Nazir, so kake so in ɗora hannuna a ka na riƙa yin ihu akan matsalar da take damun ka?
Hajiya, babu abin da yake damuna, ki yi haƙuri. Idan da abin da yake damuna ina da waɗanda suka fi ku, ba ni da waɗanda suka fi ku, don haka dole ku zan gayawa. Ku yi haƙuri, babu wata matsala, idan ma da akwai matsalar za ta zama mai wucewa ce, insha Allah.
Kana son na yi haƙuri? Eh?
Abin da na fi so kenan shi ne ki haƙurin, don kin san ba na son ɓacin ranki a matsayinki na mahaifiyata.
Don Allah kan in dai kana son ka ga farin ciki na, ka zo ka same ni a ciki ka gaya min duk wata matsala da take damun ka a zuciyarka don Allah don Annabi. In dai kana son ka ga farin ciki na baka son ɓacin raina Nazir, ka taimaka min. Ya kake so na yi?
Hajiya.
Don Allah ina jiran ka ciki kaji? Haba ɗan mama, haba ɗan mama, ka taimaka ka zo ka gaya min.
Hajiya.
Ina nan ina jiran ka a ciki. Don Allah ina jiran ka.
Kai kuwa ya Nazir, ka gaya mata abin da yake damun ka mana dan Allah.
Ƙanwata, babu abin da yake damuna. Idan da akwai abin da yake damuna zan sanar muku.
Ina da waɗanda suka fi ku ne a faɗin duniyar nan?
Ka fi so ka bar ta kullum a cikin damuwa ne?
Na ga kamar ke so kike gida maganar nan, bari mu shiga cikin ɗaki. In ba ki saurare ni ba, ban san ya zan yi ba. Don Allah.
Sannu. Tashi dai wanka yayi. Amma ina so in gaya maka wannan ya zama na farko ya zama na ƙarshe da zaka ganna akan hanya ka tare ni. Idan ba haka ba sai na sa an sauke maka rashin mutuncin da ke kanka, ka ji ni dai ko?
Maryam.
In ban da Allah ya sa yanayin exam ɗin nan, to ya lamarin zai kasance? Eh? Kai. Mu je da kai kara wannan. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Suna ban mamaki. Sai ke baki damu da mutum ba amma sha damu da rayuwarki.
Har da ma haka duniya take, sai ki ga wani ma wallahi abubuwan ne dai yanzu dai gaba ɗaya sai a hankali.
Amma ka san yana existing ba.
Na kasa gane mishi kuwa.
Allah ne makaranta ba ka mamaki. Nazir, lafiya?
Lafiya ne na ga ka tsaya kuma muna tafiya?
Me ya faru?
Me yake faruwa? Eh? Ko dai mutum ne ka gani?
Kaga, ka zo mu tafi.
Da gajiya.
Me za ka yi? Ba zan iya ba. Ni kun ga yanzu aure ma nake so na yi na wuce gurin.
Wallahi. Kai.
Ba kwana da matsalar rayuwar duniya.
Kin ji ta?
To ai ba mashishi. A'a, ƙarya ne, ina da mashishi.
Aure.
Ku isa ku ce ba mashishi nan aure?
To ina yake? Ina mashishin nan?
Ba ku gane ba ne? Kai ya dai? Ba ku gane ni ba ne?
Gaskiya ne, ha ba ke aure ma kike zancewa zai yi wani aure.
A'a, ba ki aure ban kin tashi? A aure shine mafi alkhairi, ki aure.
Dole a rayuwar duniya, bari ka jin gaya maka. Duk lokacin da ka zo makaranta in baka mai da hankali ba, za ka zo kai da na sani ne fa.
To ai ni ba wannan ba, kana ganin wannan lakcaran ɗan rainin hankali abin da yake wa mutane, dole sai muna ɗan yin.
Ka bari shi, ni yanzu ba ga har dan izala izala na zama ba saboda boko. Kai kai, bar wannan abin yanzu muka kana mu je da Allah kai.
Ina zaka je na haɗa mana abin kari?
Zan ɗan je nan ne na dawo, yanzu zan dawo.
Gaskiya in ka fita ni ba zan karya ba.
Oh God. Yanzu zan dawo, kada ki damu ƙanwata, ba daɗewa zan yi ba. Oh my God, yanzu zan dawo, kada ki damu kin ji, yanzu zan dawo. Maryam, don Allah ki saurare ni ko zuciyata za ta samu sassauci daga raɗaɗi da zugin da suke yi. In ba ki saurare ni ba ban san ya zan
Wato kai baka jin magana ta ko?
Don Allah.
So nawa zan faɗa maka cewa ka fita daga sabgata? Wannan ba shi na farko ba shi na biyu ba. To wallahi wallahi zan sauke maka aljanin da take kanka.
Maryam, ba zan iya kwantarolin ɗin soyayyar da zuciyata take miki ba shi yasa. Don Allah Maryam.
Wannan shi ne na farko kuma shi ne na ƙarshe.
Maryam. Maryam, ba na so in cika takura miki a rayuwa, amma ina so ki sani zuciya da ruhi suna haɗuwa ne kawai yayin farantawa ma'abota soyayyar gaskiya rai. Cikon na ukunsu ita ce gangar jiki, ita kuwa akan yi amfani da ita ne wajen cimma buri ko nasara a soyayya, ko da ta kasance ba ta gaskiya ba ce. Maryam, na sani cewa ke kyakkyawa ce, kina da matuƙar kyau, da a ce ana ba da sarautar mata ta kyawawan duniya, to tabbas da ke za a bawa, amma sam soyayyata da ke ba ta duba zuwa wannan. Babban burinta shi ne a koda yaushe zuciyata da taki su haɗu, su haɗu Maryam, su rayu rayuwa irin ta har abada. Ba na da furuci ko kalamin da zan iya furta adadin so da ƙaunar da zuciyata take miki. Ban san ya zan kwatanta irin so da ƙaunar da zuciyata take miki ba Maryam. Abin da na sani kawai shine ina son ki, ina son ki, ina son ki Maryam.
Ba kai ka ƙi ji ba? Ai wallahi kaɗan ka gani kenan, tunda kai ka ƙi ka da dare ko wallahi kaɗan ka gani, nan gaba sai ka ga wanda ya fi haka ma kenan.
Hajiya Aisha.
San da zuwa.
Yawwa sannu. Kai. Wato na baki labari na jima ina neman wannan dama. Ban samu ba sai yau.
Kamar me fa?
Ai zuwa na gurinki Ai alkhairi ne. Kin san na so in bayyana miki abin da yake cikin zuciyata, to amma abin bai yiwu ba saboda shi wannan aboki na, to kuma sai yau gashi sai na samu dama na ci, to bari na yi amfani da ita.
Kamar ta me?
A ki gane mana. Wato na daɗe da soyayya ki a cikin raina gaskiya. So to yanzu magana nake tsakanina da ke ba magana ce akan aure ba. Magana ce akan biyan buƙata wanda ma'aurata suke yi ni da ke. Ina shaiɗan rajim. Ya zaki haka ke kuma? Ya zaki kori oga? Ya zaki kori oga tashin farko? Ina ke ina wannan kalamai haka? Eh?
Shin amma ka manta me ke tsakaninka da wanda zan aura? Abokinka ne fa. Wannan wani kalin magana ne. Ya za ka zo min da magana irin wannan? Kai ko kunya baka ji?
Kin ga to abin nake so da ke. Ki nutsu ki ji ni. Ba shawara nake nema a gurin ki ba ko wani yadda. A'a, dole ne wannan. Sarkin san na kuma kin san waye ni. Ina fata kin fahimce ni. So don haka dole ne ki biye mini abin da nake da buƙata a gare ki. Dama abokina ne, to kuma baya nan. Ya tafi Ghana. Da ai baya nan. Ba jin mu yake ba kuma ba ganin mu yake ba. Assalamu alaikum.
Ya na ga kama kai mamakin gani na.
Eh wallahi ni ai abin tsoro ma ya bani.
Tsoro kuma?
Ba mun da kai ka tafi ga ai ta nake wani matsala ne ya faru.
Ai wallahi da gaske ne. Da har na shirya zan bi jirgin safe in wuce Lagos. Daga baya kawai sai wani abu ya zo min a rai na ji cewa hankali na bai kwanta ba saboda ban yi sallama da ita ba.
Yes, zuciyarka tana da kyau. Wallahi zuciyarka tana da kyau. Ai ni ma ina can sai na tuno baka yi sallama da ita ba, baka gaya mata ka tafi Ghana ba. So ka ji dalilin zuwa na.
Ai amma ka kyauta gaskiya.
Domin kwantar mata da hankali da maganganun da muka yi da kai duk in gaya mata. To amma tun da ka zo ai ba wani matsala, kawai bari mu wuce.
A ai da ka bari kawai na gama ma sai mu tafi.
Ah to sarki ya zo kuma ina wani galadima, kawai bari in je. Ga sarki ina galadima.
Kin ga abokin ƙwarai? Kamar yadda ya gaya miki, dama zan tafi Ghana. To amma kawai ina zaune sai na ji hankali na bai kwanta ba, da har na sa mun bukin fa sai na ce a maida zuwa yamma. In ya so bi jirgin yamma in je Lagos, daga nan da safe sai in bi jirgin safe in wuce Ghana. Saboda kawai in zo in same ki in miki bayani. Amma ya na ganki haka?
Lafiya ba komai.
A ya zaki ce min ba komai? Ina ganin canji fa a tare da ke nake ganewa me yake damun ki.
Wallahi ba komai.
To shi kenan tun da kin ce haka.
Yanzu ne na tabbace cewa da kana so na. Na kuma gode. Ina so amma dan Allah kada ka guje ni.
Ya kike wannan magana? Kar ki manta fa saura sati 2 fa a daura auren mu. Eh, maganar rabuwa ai babu ita. Ko kuwa? Yawwa, Allah ya tabbatar da alheri kawai zaki ci.
Na gode.
Ki samo min ruwa dan na kwaso ishirwa.
Maryam. Maryam. Ya Maryam. Lafiya kika kasa bacci? Ni ina ƙasa falo dan ina ta jin motsi na ce me yake faruwa? Ha? To ba komai, me hana ki bacci? Ya kamata ki cire irin wannan tunanin a zuciyarki. Kar ki je ki dora kanki ciwon hawan jini fa. Eh? Ya kamata ki kwanta Maryam. Kina ganin yar ki ta kwanta tana bacci? Ba nawa ki? Ki kwanta ki bacci. Duk ki bar wannan tunanin, inda wani abu ki same ni ki ban magana. Ha? Ni abin da yasa na kira ku, na kira ku ne don ne muku faɗa. Ku san da cewa ku ƴan uwan juna ne, kuma duk irin abin da zai faru ku yi haƙuri da juna. Ba na so a ce wani abu ya faru inda a ce ‘ya'yana suna faɗa a junansu. Ke babba ce, kuma dama an ce babba juji. Ke da kike babba duk abin da za ta miki ki haƙuri. Ki haƙuri. Ke kuma Maryam wannan yar uwarki ce, yaya ki ce. Duk abin da kika san zaki ki ɓata mata rai, dan Allah kar ki yi shi.
In Allah ya yarda Daddy, ba za a samu matsala ba, zan ci gaba da ba ta shawara, ni ma zan kare kaina.
In Allah ya yarda, ni ma ta gurina ba za a samu matsala ba, zan yi ƙoƙari in kiyaye daɗi.
Allah ya samu dace. Sannan kuma ina so da Allah kuma ya da hankali ɓangaren karatu. Duk wani maganar saurayi ko ƙawa ku rabu da shi. Duk wacce za ta zo ta ce muku, ta ce miki ko ta ce muku gashi gashi, ku watsi da ita. Kuma yi da hankali akan karatu, domin ni ina da haƙiƙar sa in ga kun yi karatu. In kuka yi wannan abun kun taimaka mu. Sannan duk abin da kuke nema kar ku fita ku ce za ku nema a gurin wani na waje. Ni mahaifin ku ne, ku da guri na ku nema. Ni kuma zan yi daidai gwargwadon ikon yadda zan iya. Kun ji ai?
Ba wani abu Daddy, in Allah ya yarda za mu kiyaye kuma za mu ci gaba da kula da kanmu.
Ke Maryam, ba wata matsala ko?
Assalamu alaikum. Baiwar Allah.
Lafiya malam, za ka zo kai na ka tsaya?
Ki haƙuri, da Allah idan ba za ki damu ba, ina son na yi magana da ke.
Bari na je tunda na ga kin yi baƙo, in ya so ma haɗu an jima.
A'a, ki zaman ki, ni ban san shi ba.
Kina ji? Da Allah dama wata alfarma nake nema a wurinki idan babu damuwa. Game da abokina da yake matuƙar son ki amma kuma kina wahalar da shi. Ko me dalilin hakan?
Ban gane ba.
Bai kamata a ce mata masu daraja kamar ku ba, idan an nuna ana son ku sai ki amfani da wannan damar ki wahalar da wanda yake son ki ba. Ba girman ki ba ne.
To ka je ka gaya mishi ya je ya kai kasuwa. Dan ni ina da wanda nake so, ba na son shi.
Allah sarki, ba saƙo ya bani ba. Ganin ya kamata in zo in nemi alfarma a gurinsa ne na nema. Saboda haka bana buƙatar ki aike ni. Ni dai kawai alfarma nake nema a gurinki idan babu damuwa.
Dacewa ce ta sa ni kuma na baka sako ka je ka faɗa mishi.
To ba mamaki na zo na same ki a motsin da bai kamata na same ki ba na ɓacin rai. Shi yasa kika faɗa min haka, amma na san ba halinki ba ne. Za ta iya yiwuwa idan na ƙara samun lokaci zan ƙara dawowa don ba zan gaji ba da nemo wa abokina alfarma.
Sannu Naziru. Allah, na ga jikin nashi ya yi ƙwari yanzu sosai ko?
Sannu yaya.
Yau.
Alhamdulillah.
Sannu.
Ta ƙafar a hankali. Sannu. Ciki ya warke.
Ƙanwata, sannu.
Yawwa, sannu.
Hajiya, dama likita ya ce ya kamata a ce in ɗan dinga motsa ƙafata saboda kada ta tankwame a haka. To shi ne na ga tunda na fara samun sauƙi, bari na ɗan tattaka don na samu sauƙin ƙafar tawa.
To ko zai raka ka?
Ya kamata a ce na raka ka tun da fita za ka yi.
A'a, haba, ba sai ka raka ni ba, ai zan fi jin ƙwarin gwiwa idan ni kaɗai ne. Ka ga ko da zan faɗi, zan tuna cewar babu wani mai yin controlling ɗina, ko ya ka gani?
A ka bar shi na raka ka mana.
A'a, ka bar shi, zan fi idan ni kaɗai ne.
To shikenan, ba matsala.
Alhamdulillah.
Amin.
Ka ƙyale shi, in ya je ai ba zai kar ka daɗe fa amma.
A ba zan daɗe ba.
Ya je ka fara ganewa ko?
Waje ma ya za shi kawai ya ɗauko.
Ƙanwata, na gane.
Wata cutar kuma a ƙafa? Sannu.
Ko da za ki saka bindiga ki fasa ƙwaƙwalwar kaina, ki saka wuƙa ki fafa cikina, wallahi matuƙar ina raye, ina numfashi a doron ƙasa, ba zan taɓa daina son ki ba, ba zan taɓa daina bibiyar duk inda kike ba. Maryam, ina ji a jikina anya ba an halicce ni ba ne don ke. Maryam, kin buwaye duk wani numfashina da duk wani bugun zuciyata, Maryam. Numfashina yana aiki ne kawai a lokacin da nake kiran sunanki. Idanuwana sun daina ganin komai sai hoton kyakkyawar fuskarki, Maryam.
Kunnuwana sun daina ji mun sautin komai sai na zazzaƙan muryarki. Ta yaya kike tunanin gangar jikina ba za ta kasance mai bibiyar duk inda kike ba? Dan Allah Maryam, ki tausaya min, ki tausaya wa halin da nake ciki. Dan Allah ki tausaya wa rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Naziru dan Allah kada ka mutu, ina son ka.
Maryam.
Sani Naziru.
Maryam, ki zo mana dan Allah Maryam.
Naziru gani a zaune ai.
Ki zo gare ni Maryam. In ba ki zo ba zan iya rasa raina. Maryam. Dan Allah. Maryam. Dan Allah ki zo Maryam. In ba ki zo ba zan iya rasa raina Maryam. Ke ce farin ciki na. Ke ce rayuwata Maryam. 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 Ki zo mana. Maryam.
Ai wannan allura da aka masa hajiya shine zai samu ɗan sauƙin ya rabu da wannan ɗan sambatun da yake.
Soyayya muna tare.
Kina raina Maryama, a saka gyare Maryama.
Kana raina mai suna, na saka ka raina ni ce Maryama.
Dukan labarin zuciya fuska ke nunawa, musamman in an gana. Za na faɗi ke ce kika san sirri na, ba ta ki a raina. Ke ce za na kira a wutan mata har miki kyautar raina. Dukan zuciya kin sace, raina zan kira shi da ke ce, kina cikin dukan numfashi na ba zan bar ki ba.
Soyayya kai ne na ba ni tuntuni, danguna kai ne ka zamto babban gwani, zuciya kai na baiwa kai ke mata magani, ba ni barin ka habibi na duk rinsin zamani, na yarda da kai rayuwa ta sai da kai. Eh na so ka ba za ni bar ka ba har abada, ƙauna zan baka ka bani dan mun dace.
Yardar da na yau da ke kan soyayya ta saka na ce mun dace. Zan
Sama